A cikin bayanin da na yi satin da ya gabata, sai na ɗauki laifin da zargin gaba ɗaya sai na ɗorawa mai girma minista a kaza. Sai wani masanin Ministry of Education, kuma babban mutum ne wanda ya yi malamin makaranta a manyan jami'o'in nan, ya ce, "To malam, kai ma a matsayinka na mai wa'azi, kuma fa kuna buƙatar wa'azi da nasiha." Na ce, "Ranka ya daɗe, ina maraba." Ya ce, "To maganar cewa da kai minista shi ke ɗaukar vice chancellor," ya ce, "ba haka abin yake ba, baka fahimci yadda abin yake ba. In za a ɗauki vice chancellor a kowace jami'a, bayan an tantance aƙalla mutum uku, to za a miƙa wa shugaban ƙasa ya ɗauki mutum ɗaya daga cikin ukun nan." Ya ce haka ake yi, yana iya ɗaukar na ɗaya ko na biyu ko na uku. Ya ce ba minista ke da wannan ba. Posting ɗin malaman makaranta ba minista ke yi ba, ga waɗanda suke yi daga Senate da kaza da kaza da kaza, duk ya mun bayani. Na ce sam'an wa ɗa'atan. Na ce mu a matsayinmu na masu wa'azi kullum muna maraba, idan mun yi kuskure a cikin bayananmu, to za mu iya hawa mu gyara abin da muka yi na kuskure, ba abin kunya ba ne gare mu. Wannan shine adalcin ilimi kuma shine adalcin wa'azi. Saboda haka har yanzu ban gushe ba, ina kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, don Allah, don girman Allah, mai girma shugaban ƙasa, haƙƙin nan kanka yake, kuma idan alƙiyama ta tsayu kai Allah zai tambaya kafin ya tambayi minista da sauran mutane. Don Allah, don girman Allah, a yi ƙoƙari a daidaita da ainihin 'yan ASUU don ɗalibai su koma makaranta. Mai girma minista Malam Ibrahim Pantami da aka sa, a ƙara mai abin da kuke kira reinforcement, a ƙara wasu dattijai kamar yadda na ambaci misali da Alhaji Sani Zangon Daura, su shiga cikin harkar don a warware wannan matsala a kan lokaci, ɗalibai su koma su ci gaba da karatu. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.